Fa in istata'tum, manzo Allah ya ce idan za ku iya, alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi, ya zama ba a ci ƙarfin ku wajen kuɓutar muku da sallar da ake yin ta kamun fitowar rana ba. Idan kuka yi ƙoƙari kuka cewa shedan bai danne ku ba, bai fi ƙarfin ku ya hana ku fitowa sallar da ake kafin fitowar rana ba, sallar asubahi ita ce ake yin ta kamun fitowar rana, wa salatin qabla ghurubiha, da kuma sallar da ake yin ta kamun faduwar rana ba. In shedan bai ci nasara akan ku yana hana ku ba, zai hana ku ba, to fa fa'alu, ku daure ku yi. Da haka idan ka san shedan bai fi ƙarfin ka ba, daure ka fito asbahi, daure ka fito sallar asar. Wannan shine zai baka dama ka samu daman ganin Allah. Idan kana iya riƙe sallar asbahi a jam'i, kana riƙe sallar la'asar a jam'i, to zaka samu daman ganin Allah. Idan kana wasa da sallar asbahi a jam'i, kana sakaci da sallar la'asar a jam'i, wannan hadisin ya tabbatar da ganin Allah madaukakin sarki zai maka wahala gobe kiyama. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa salloli guda biyu, sallar asbahi da sallar magariba. Manzo Allah ya ce man sallar asbahi da sallar la'asar, sallar asbahi da sallar la'asar. Manzo Allah ya ce man sallar bardain dakhala aljanna. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya kiyaye sallatan salloli guda biyu masanyaya, sallar asbahi sanyin dare ya sako, sallan la'asar sanyin yini ya sako. To manzo Allah ya ce dukkan mutumin da yake sallatan waɗannan salloli guda biyu yana kiyaye su, baya sakaci su ƙwace masa, Annabi ya ce dakhala aljanna, ya ma riga ya shiga aljanna, ya riga ya shiga. Kuma su ne salloli da suke da nauyi. Sallar asbahi bacci yana da daɗi, hutu ya zo ma a ƙarshe, gashin zafi ne, sanyi ya sauko, lokacin bacci yayi nauyi, kawai sai ka ji ladani ya ce as-salatu khairun, tashi ka tafi sallah. Zaka idan zaka daure ka dinga fitowa sallah asbahi, in zaka daure kana samun la'asar a jami'i, to ka samu tikitin tafiya aljanna. Allah ka ba mu.